Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji hukumar Hisba ta jihar Kano ta samu nasarar daƙile wani shirin auren jinsi da aka yi yunkurin gudanarwa tsakanin wasu matasa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Hukumar Hisba ta jihar Kano ta hana wani bikin auren jinsi tsakanin maza da ake zargi an shirya. Hukumar Hisba ta ce an kama mutane 25 da ake zargi da hannu a lamarin. Jaridan Daily Trust ta ce mataimakin shugaban hukumar ɓangaren ayyuka na musamman, Sheikh Dr. Mujahideen Aminuddin Abubakar, ya tabbatar da haka. A cewar hukumar, an kama mutanen ne da daddare a ranar Asabar a wani ɗakin taro da ke kan titin Hotoro Bypass cikin karamar hukumar Taurani a jihar. Mataimakin shugaban Hisba ya bayyana cewa aikin ya biyo bayan bayanan sirri daga wani mazaunan yankin da ya sanar da hukumar. Ya ce bayanan sirrin sun nuna cewa wani Abubakar Idris yana shirin yin aure da wani saurayi, inda jami'an hukumar suka yi gaggawar kai samame a wurin da aka shirya taron kuma suka tarar ana shagulgulan bikin cikin duhun wuta. Da muka isa wurin, jami'anmu suka tarar da taron samarin da 'yan mata suna gudanar da abin da aka bayyana a matsayin bikin aure, in ji Dr. Mujahidin Aminuddin Abubakar. Ya kara da cewa jami'an sun kama mutane 25 a wurin, ciki har da 'yan daudu 18 da kuma mata bakwai daga yankuna daban-daban a kamar Sheka, Yargaya da Ƙofar Nasarawa. Dr. Mujahid ya bayyana cewa dukkanin waɗanda aka kama suna tsare a ofishin Hisba kuma za a gurfanar da su a kotu shari'a bayan an kammala bincike. Ya roki iyaye da masu kula da yara da su ringa koya musu kyakkyawan ɗabi'u da tarbiyya, tare da kira ga jama'a da su ringa sanar da hukumar Hisba ko hukumomin tsaro idan suka ga wani aiki ya saɓawa ɗabi'un al'umma. Mataimakin shugaban ya jaddada cewa hukumar Hisba za ta ci gaba da ƙoƙarin inganta tarbiyyar al'umma da kare martabar jihar Kano a matsayin al'umma mai bin dokokin addini da ladabi. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.